نعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 23 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Muna suratul Luqman, aya ta 14, a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke sabuwar gandu, wanda insha Allah ta'ala za mu fara fafata daga nan. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Bayan nan fa.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wasiya ga ɗan adam, shine mutum al'insan, dangane da iyayensa. Kamar yadda ya yi wasiya da a kaɗe tashi wajen bauta, haka kuma ya yi wasiya ga ɗan adam dole sai bi iyayensa. Kamar yadda ya ce wa ƙadara rabbuka Allah ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunci kuma ya wajabta dangane da ɗan adam kar ya bauta kowa sai Allah, kuma ya kyautata wa iyayensa, kamar yadda cikin suratul Isra'i aya ta 23. Idan girma ya kama ka da kai da ɗaya daga cikinsu ko duka, imma yablughanna, kalmar yablughanna, ɗayanku ya kai yanayi na girma tare da babansa ko mamansa ko dukansu, au kilahuma, ahaduhuma au kilahuma, to kada a yadda a gaya musu kalma ta nuna damuwa da ɓatanci. Uf, kamar ka ce kash, ko ka ce dan me. Iyaye ba a yi musu wannan, ko uwa ko uba. Duk abin da uwa ta yi maka, duk abin da uba ya maka, sai dai ka haɗe, sai dai ka shanye, ba a turɓune musu fuska. Duk ɗan arziki mai kirki mai neman albarka baya turɓune fuskarsa wa uwarsa ko ubansa. Ballantana ya buɗe baki ya ce dan me yasa aka mun kaza, ko ya ce ka Ko ya ce kash, ko ya tsawa. Allah ce wala tanharhuma, su biyu kaka daka babanka tsawa. Uba ya fi ƙarfin kai masa tsawa, uwa ta fi ƙarfin kai mata tsawa. Ka gaya musu zance mai karamci, zance na mutunci. Kuma ka rinka yi wa iyayenka addu'a in ka zo sallah ko wajen addu'a. Duk mutumin kirki, musulmin ƙwarai, idan ya zo sallah ko in ya zo addu'a baya taɓa mantawa da iyayensa. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ubangiji kai musu rahama da jin kai kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. Allah shine ya san abin da ke cikin zukatanku. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Duk abin da kuka ɓoye, ko kana fushi da babanka, Allah ya sani. Ko kana fushi da mahaifiyarka, Allah ya sani. Ko kana son ubanka, Allah ya sani. Ko ba ka son sa, ka tsane shi, Allah ya sani. Ko mahaifiyarka. In ku mutanen kirki ne, to lalle ya kasance Allah mai gafara ne ga masu komawa zuwa gare shi. To a nan Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Wasiya ce Allah ya yi wa ɗan adam dangane da iyayensa, sai ya fara ambatan uwa. Ya kawo misalin uwa saboda uwa ita tafi wahala wajen wato tarbiyyantar ɗa, musamman zuwansa duniya, farkon zuwansa duniya, ta hanyar ta ya fito ta tabauta gare shi da wahala, ta ɗauke shi wato akan rauni bisa rauni, shine wahanan ala wahanin. Imam Mujahid ya ce mashaqqatu wahnil walad, wahala ta raunin ɗa, yana lage-lage, yana jariri, in ba a riƙe shi da kyau ba in ya faɗi zai iya fashewa, in aka kuskura aka murɗa hannun zai iya karyewa, in aka kuskura aka yi bacci aka mirgina aka danne shi zai iya mutuwa. Haka ce ta lallaɓa shi wahanan ala wahan, har ya zo ya yi ƙarfi yana iya ɗaga mata yatsa ya ce da ke nake. La ilaha illallah. Wajen ɗaukan ciki ta yi ta zubar da yawu, ta yi ta kwaɗayi. Akwai matan da saboda sun ɗauki ciki duk duniya ba wanda kai su kwaɗayi. Kuma kwaɗayin idan tana gidan mai kuɗi sai ta rinka kwaɗayin ƙasƙantaccen abu da an fi ƙarfin a ci shi a gidan. In tana gidan attajiri, kwaɗayin abubuwa, a'a ina za ta samu ɗinya? Duba ɗinya fa, ka sa ka neman ɗinya a Kano ai ka gamu da aiki. A'a ita gwaza take so a lokacin da ba season ɗin gwaza ba. Ce da za ta samu gwaza yau da sai ta siya ta ko ₦100 nawa ne. A'a ƙasa take so, a je a ɗebo mata ƙasa ta kaɗa, har akwai masu kaɗa ƙasa fa, wannan ƙanshin ƙasar sai su rinƙa shan ruwan a haka. Akwai masu cin irin dandan kuwan nan ta cikin yashi. Idan an zuba yashi yara ba suna ɗan ɗaukan wani dandan kuwa suna yin wasa da shi ba. To wannan mata masu ciki suna son su sosai. Ƙasa ce ba. Kuma ka duba Allah da kariya irin nasa. Mutum ba ko tsakuwa yake ci a cikin shinkafa sai a ce wai appendix ta kama shi ba. To mace mai ciki sai ta yi ta hambuɗan ma ƙasar kuma lafiya lau. Albarkacin wannan da Allah ya kare ta. Akwai matar da aka ce saboda masifar da cikin ya zo da shi, haka za mu ce masifa don masifa ne. Wallahi zuwa take ta samu irin shaddan nan ta gargajiya tsuguna ka jefa, wanda ake rufe ta da ɗan marfin kwanon sha ɗin nan. Kaji mutanen da ya saba ce kya Wato sun san irin wannan kenan. Wanda kana leƙa tsutsa za ka yi ta gani kamar 500,000 a kai. Sai ta buɗe wannan shaddar, sai ta kafa kanta, wannan tiririn yana dukanta tana shaƙa, to sai shine za ta ji ta samu satisfaction da gamsuwa. Wallahi akwai matar da idan mijinta ya sa turare, yini za ta yi tana amai. Don haka ya haƙura da saka turare saboda matarsa ta ɗauki ciki. Wataƙila cikinka ne. Akwai wanda in zai sa turare sai ta ce tsaya tsaya, sai ta toshe hanci, sai ta fita, sai ta ce to fesa, saboda ba ta son turare. Me ya jawo wannan ɗan cikin? Kowane ɗa jariri malam da irin larurar da yake zuwa uwarsa. Ni ma da abin da na zo da shi, kai ma da abin da ka zo da shi. Matsalar ba mu sani ba ne, amma su iyayen mata sun sani. Yanzu uwa tana iya nuna wa ta ce wannan ai ya wahal da ni. Ta ce wannan lokacin da ɗauki cikinsa ai na wahala. Akwai wanda shi kuma laulayinsa jinya ne kawai, kullum tana kwance ba lafiya, yau ciwo gobe ciwo, yau ciwo, ba za a samu lafiya ba sai cikin nan ya kai wata 8 9 za a haihu. In aka haihu shikenan. Allah da iko tana haihuwa kuma sai ta fara shirin tana jiran kaninsa ya zo. Mata kenan. Allah ya shirya. Ku taimaka wa iyayenku. Allah ya ce uwa ta ɗauki ɗa. Mujahid ya ce jahdan ala jahd. Ata'ul Khurasani ya ce da'fan ala da'f. Renon ɗa a yaye shi, a yi masa yaye, wa fisaluhu fi amaini, a cikin shekara 2 ne. Ibn Kasir ya ce tarbiyatu wa irda'uhu ba'da wad'ihi fi amaini. Tarbiya ta sa da shayar da shi bayan an haife shi sai ya yi shekara 2. Wannan shine normal shekara da Ubangiji ya yi bayani akan na yaye na ɗa. Da haka in uba ya ga dama zai iya gaya matarsa cewa bai yadda a yaye masa ɗansa ƙasar shekara 2 ba. Za ka gan shi rushe shi kam yana da shan nono, ya yi girma, musamman yaran da suke da girman jiki, amma kuma sun fi samun lafiya. Duk yaron da ya kai shekara 2 na yana shan nono, to da wahala ka ga wani laulayi yana buge shi. Sannan yana tashi da ƙarfinsa da ƙwarinsa da cikakkiyar kuma mukh ɗin ƙwaƙwalwar tana tashi sosai saboda albarkar nonon uwa. Amma ɗan zamani ɗan bulumboci, ɗan zamani ɗan na yaye shi saboda ina zuwa jami'a, ɗan zamani ɗan an yaye shi saboda ana zuwa aiki, haka za gansu laɓatar laɓatar, ya gagai ya gagai, rabi lafiya gobe ba lafiya, wasu ma su mutu kafin su kai gaci, saboda an cire shi daga nonon uwarsa lokacin cire shi bai ba. Inda aka ci gaba ake da abinci mai kyau na yara jarirai a kemis ana saya ko a shaguna ana saya, wannan babu damuwa. Amma duk da haka likitocin duniya sun yi ittifaki babu abin da ya fi amfani ga ɗa jariri irin nonon uwarsa. Duk abin da za a bashi bai kai nonon uwarsa ba. Shi yasa wani mijin baya yadda ya bari a yaye masa ɗansa ƙasar shekara 2. Nan uwar za ta yi ta wahala ɗaukansa nauyi, ita shan nono yana tsotse ta, ya girma yana bai san ya girma ba, haka dai. To amma dai Qur'ani ya ce wa fisalu fi amaini, amma ba dole ba ne. Amma dai an gaya mana iya ƙarshe, kada kuma a kai yaro shekara 3 ba a yaye shi ba, wannan kuma ya zama rashin hankali. Ina fata ana fahimta. Dan wata ta zo yaron ya girma yana shan nono, ta dalla ɗauke wannan yaron dalla, shi bai san ya girma ba. Amma irin kutuban yaron nan ne, lukutayen nan ne, ƙato da shi sai zo kama nonon mama yana sha. To shi kuma uban haushi yake, sai ce dalla ki cire shi. Sai ta ce wa fisaluhu fi amaini. Allah ya ce a yayi shi a shekara nawa? Shekara 2. To kun ji wannan ko? Haka Imam Ibn Kasir ya ce Allah ya faɗa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Kaga sai Allah ya dada bayani a nan dalla dalla cikin suratul Baqara aya 233 cewa masu shayar masu haihuwa mata suna shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku, amma ga wanda yake so ya cika shekarun yaye. Kenan wanda baya so ya cika shekarun yaye zai iya yin shi a wata 9 ma.
Akwai wanda ake yayin shi ma shi da yake bai da gata wata 6. Ita fitina. Dole sai koyi cin tuwo a wannan lokaci. A fara ɗirka masa kunun kanwa tun baya ji yana ganewa, sai da kansa ya zo yana ɗaukar bulbutu, yana kaga yaro ya tunkari kwanon sha da kansa yana rarrafe, bala'i kenan. Saboda ya saba da shan koko da kunu, musamman 'ya'yanmu 'yan Najeriya. Liman arada an yutimma rada. Daga nan Abdullahi dan Abbas da wasu cikin malamai suka ce a kulura a suka ce mafi ƙarancin shekaru, wato watannin da ake iya tabbatarwa da mutum ciki nasa ne, shine mai wata 6. Saboda ya ce wa hamluhu fisaluhu 30 shahar. Idan aka hada wato wata 30 ɗin nan, wata 30 shekara nawa ne? Shekara 24? Wata 30 ce. Shekara 2 da nawa? Da wata nawa? 6. Shekara 2 da rabi ko? To daga nan Ibn Abbas da sauran malamai suka ce to shikenan. Ashe cikin da za a tabbatarwa da uba ko mai gida wannan ciki, duk cikin da aka buga lissafi aka ga ya kai wata 6, to yalla bai naka ne cikin. Saboda Allah ya ce 30 shahara. In ka cire shekara 2, to kenan zai iya yiwuwa mace ta samu ciki ko ta haife shi a wata 6, ko kuma dai lissafi ya nuna dai watan ta 6 a gida dai ta samu ciki, wannan naka ne. Amma duk wanda matarsa ta zo masa da ciki aƙalla da waɗannan watanni, to ya tattara ta da ita da kayanta ya zuba ta a kori kura ya maida ta gidan iyayenta. Ba naka ba ne, ba naka ba ne, kaji ba naka ba ne, ka bar musu kayansu. Wani ya zo yana fatawa, yana ta faɗa, yana bala'i. Shi wannan abu ya ba shi mamaki. Matarsa duka-duka watanta nawa? Ya ce da ya buga lissafi kwata-kwata bata wata 3 4 ba. Mata ta fara numfashi wai haihuwa za ta yi. Ce a ina? To daman ta ɗebo kaya ne ta taho maka da shi, ba naka ba ne. Irin wannan cases ɗin ana samun su da yawa. Ta zo masa gida ba ta al'ada, ba ka da wayo don kayi aure ka gane shin da ta zo gidan nan ta yi al'ada ko ba ta yi al'ada ba. Tambaye ta yau shi ke al'ada. Da zarar an ce ma an samu juna biyu a gidanka, ku tafi asibiti a je a gwada satin nawa, watan nawa, ita kuma yaushe ta zo gidan. Wallahi wannan yana da muhimmanci ku kula da shi. In ba haka ba za ka zo kai ta renon ɗan da ba naka ba. Kaga an zo ana haifa wa mutum yaro bai kai waɗannan watanni 9 8 da ake haifa, sai a ce ai bakwai ni ne, ai bakwai ni ne. Ashe a lissafin gidan miji ne bai kai wata 9 ba, amma a cikin cikin uwarsa ya cika wata 9 har ma da sati 2 da ɗori a kai. Saboda kai ka yarda da kaddara Allah, kai musulmi ne, dama haka kuke, alhamdulillah kuna da tauhidi, duk abin da ya faru sai a ce Allah ne ya kaddara. Amma dan adam yana iya zuwa ya yanka tsiya, musamman wannan lokaci da yaran 'yan matan nan ba su da aminci. Zawarawa kan daman Allah rufa asiri kawai. Duk wanda zai aure bazawara ya jefa a gwaji kuma a tabbatar. Shi yasa mun sha faɗawa iyaye, idan za ku aurar da 'ya'yanku 'yan mata ko zawarawa, ku tabbatar sai ta yi al'ada, ta gama al'ada a gidanku, kun tabbatar ta yi al'ada sai ku kai ta. Kun san fresh ta shiga masa gida. Idan ta yi ɓatan wata, watan farko a gidan miji ba ta yi al'ada ba, da ya ga ba ta yi al'ada ba, ka auro mace ka ga ba taɓa ce ma tana al'ada ba, maza maza ku tafi asibiti. Juna biyu ne, watan sanawa?
Sai ka buga calculator kawai, kama tafi da invitation ɗinka na aure. Wa shi ne maganin dalla-dalla. Wallahi malam, dole a yi haka saboda ba amana, ba amana, ba amana, ba amana. Za ka ga yarinya kana kyauta mata zaton mutum mai kirki, mai addini da tsoron Allah, amma fitinanniya ce. Musamman waɗanda Allah ke jarabtar su a cikin ku, waɗanda ba su damu da bincike ba, kala ce ta dame su. Kala a garin na akwai kaloli. Tab, Allah kiyaye. Ka yi bincike, ni dai shawar nake baka. Malam, kana fahimta ta kuwa? Yawwa, to saboda haka wannan ni kadai ina ta fafatawa ne. Kai in dai ba aya aka ce ka kawo ba, ruwanka da wani bayani. Kenan Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani akan cewa uwa ita take wahala akan tarbiyyar ɗa dare da rana, don a tunatar da ɗa muhimmancin uwa. Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kai musu addu'a, ka ce Allah kai musu rahama, baba da mama, kamar yadda suka rene ni ina yaro ɗan ƙarami. A wata ayar Allah ya ce anishkurli, a nan kenan ko ka gode mini, waliwalidayka, kai bawa ka gode mini da iyayenka su biyu. Ilayyal masir, makoma tana gare ni. Ai fa inni sa'ujazika ko sa'ajzika ala dalika awfar aljaza. Idan kai mun godiya da iyayenka, zan maka sakayya mafi cikar sakayya. Wannan kenan. Sai Allah ce wa in jahadaka. Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Duk da yabo da aka yi taimaka akan ka bi iyayenka, ka kyautata musu, ka kuma faranta musu, to nan kuma ga wani togaciya da aka yi. Idan iyayen nan wato suka, wa in jahadaka, suka yi ƙoƙari wato su ɗora ka, ko suka yi kwaɗayin su ɗora ka, shine jahadaka, Harisa, sun nuna kwaɗayinsu su ɗora ka akan saban Allah, kai shirka da Allah, ala an tushrika bi. Malaman tafsiri suka ce wa in Harisa, in suka nuna kwaɗayinsu akan ka je kai shirka da Allah, suka umarce ka ko suka matsanta maka ka je kai shirka da Allah akan abin da baka da ilimi, fala tuti'huma, to kaka musu da'a. Ba a yi wa iyaye da'a akan shirka da Allah, hada Allah da wani wajen bauta, a'a. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai tarayya da su a cikin duniya tare da kyautatawa. Bil ma'ruf ana nufin albir wasila wal ishratul jamila, kai musu da'a, ka sada zumunci da kuma kyakkyawan zamantakewa da iyayenka. Duk wanda ya ji daɗi to lalle ya tabbatar iyayensa sun ji daɗi. Duk wanda ya sha wahala to ya yi ƙoƙari kada ya bari iyayensa su sha wahala, kada ya wahala biyu. Ni in wahala babana ya wahala, a'a, wanda ni wahala in wahala babana ya ji daɗi. Ni in wahala mahaifiyata ta wahala, a'a, gwanda ni na wahala amma mahaifiyata ta ji daɗi. Amma yau al'amarin ba haka yake ba. Wahala dai iyaye suna yi akan yaya tun daga haihuwa, tun daga ɗaukan ciki. Wani yanzu kuɗin da ya ci na awo kawai, Bilal azim, buhunan masara ya cinye tun yana ɗaka, wato cikin uwarsa yake cinye kuɗin buhunan masara saboda awon da ake ta kai shi da gwaje-gwaje. Amma abin mamaki ya zo, uwarsa ba ta da rabo a cikin dukiyar da ya samu. Abin mamaki ya zo, kullum yana yawon aikin hajji da umra, amma iyayensa suna nan a zaune, ko airport ba su taɓa zuwa ba. Mutum yana da dukiya, yana da arziki, yana da sama da abin da ake tsammani, amma wallahi 5,000 ba ta iya haɗa shi da uwarsa. Sai ka je yana cewa ku rabu da hajiya da Allah, rabu da ita, rabu da hajiya, abin na ta yayi yawa. Ita ce sababin zuwanka duniya. Hajiya za ta cinye kuɗinka ne? Tana da wani abun alfahari sama da kai, Alaji? Jama'a, ko kun san cewa yau akwai waɗanda iyayensu ba su isa su buɗe baki su tambaye su wani abu ba sai sun kama kafa da abokanansu? Allah sai ta tambayi abokinka shine zai ma magana ya ce hajiya tana son abu kaza. Akwai wanda ya ce wa uwarsa duk abin da kike buƙata ki yi wa yaran kasuwa magana, su kuma za su gaya mun sai na ba da approval. Abinda uwarsa take buƙata fa sai ya yi approving. Allah ya kawo mu zamanin da yau iyaye suna cikin ta'asa, suna cikin tasku da bala'i. Ba kowane yaro ne yake jin tausayin iyayensa ba. Mutum ya samu mulki, ya ta mulki ya manta iyayensa, ya samu sarauta ya manta iyayensa da su ne sababin zuwansa duniya, ya samu wadata, ya gina gida mai tsada na alfahari da jin daɗi, amma ubansa yana cikin gidan ƙasa ko yana cikin gidan wahala. Kullum gidanka da AC da air condition da inji da janareto ko da sola mai kyau, amma ubanka yana kwana da mafici a hannunsa, haka sauro ya kashe shi. Billahi al'azimu, kai ma mala'iku sai sun kakkashe ka da duka, ko shakka ba. Ku tsaya ku yi wa kanku tunani da yawa, musamman waɗanda suke cikin birni. Mutum ya shigo birni ya auri mata 'yan birni, su suke cinye kuɗinsa, ya gina musu gida mai tsada, ‘ya'yanka su cinye kuɗinka, su hau mota mai tsada, amma iyayenka suna ƙauye. In za a je ɗakin mahaifiyarka sai an tsallaka kwata, sai an tsallaka kashin agwagi. Uwarka kaji take kiwo da agwagi, tana neman ɗan abin da za ta sayar. Kai kuma nan kana da manya-manyan shaguna a Kantin Kwari, Sabon Gari, Estate Estate, Abuja da sauransu. Ubanka yana fama da ciwo, kai mura in ta kama ka sai ka tafi Ingila, amma ubanka baka iya kawo shi ko asibitin birni, bai da ma likitan da yake duba shi. Kai kuwa da zarar baka da lafiya ka ba wa iyalinka namban likitanka ya zo ya duba ka. Karen gidanka ka fi kula da shi sama da uban da ya haife ka. Duka akwai su, suna nan. Shi yasa ba su da albarka. Ga kuɗin sun tara, amma Allah ya raba su da kwanciyar hankali. Ga kuɗin, ka ga mutum mai kuɗi na bala'i, amma da ka gan shi a firgice yake, ka ga yana zazzare ido, ido don kamar zai tashi sama, ba nutsuwa. Wallahi baya jin daɗin kuɗin. Gashi a cikin katuwar mota mai tsada, amma yana ta gumi, zuciyar tana tafasa. Allah ya jarrabe shi, ba kuɗin da ya mallaka yake tunani ba, wane ya aka yi, wane ya fi ni. Haka suke yi. In ya mallaki gidaje a nan Kano, yana da kuɗaɗe, yana da kaza, to abin da ya dame shi kai ba ni'imar da yake ciki yake gani ba, tunani yake ya aka yi abokinsa Alhaji wani an ce yana da plaza plaza a Abuja, yaya za a yi shi ma ya mallake ta? Wani Ingila yake tafiya yana harka, wani duk wata baya nan ya yi tafiya, ni kuma ina zaune nan. A haka suke mutuwa da bakin ciki da rigegeniya akan dan mai abokina ya fi ni. Idan wani ya hawa mota mai tsada ta kaza, ni ma zan hau wannan. Alfahari da hawa mota, alfahari da gina gida, alfahari da auren jajayen mata. Wani ya je Nijar ya auro ja, shi kuma bari ya je Misira ya nemo ja mai asali balarabiya, wani kuma ya Yamaniya ya ɗebo. Ku je duk inda za ku je ku aure, Allah ya halatta muku banki ma tsabala kun minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Amma wallahi in ka kuskura ka mutu baka da imani, baka yi aiki da dukiyar da Allah ya baka ba, sai ka shiga wuta. Wannan jar matar ba abin da za ta maka in ba sa abu ma ta kai ka wuta. Ku tuna ku iyayenku ba jajaye ba ne, baƙaƙe ne suka haife ku, kuma jajaye suka so ku. Ku taimake su, ku agaza musu. Wattabi sabila man anaba ilayya. Allah ya ce bawa ka bi hanyar, wato ko addini, sabila ana nufin dina man aqbala ilayya, ka bi addinin wanda ya fuskanto ni, ko ila ta'ati, aqbala ila ta'ati, wanda ya fuskanto Wato yake min da'a shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wattabi sabila man anaba ilayya, ay wattabi sabila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Ata daga Ibn Abbas shi da ya zo fassara sai ce abin da ake nufi da wattabi sabila man anaba ilai, ana nufin wattabi sabila Abi Bakrin, ka bi hanyar Sayyidina Abubakar. Saboda lokacin da Sayyidina Abubakar ya musulunta, Sayyidina Usman ya zo masa, da Talha ya zo masa, da Zubairu ibn al-Awwam ya zo masa, da Sa'ad ibn Abi Waqqas duk sun zo masa, da Abdurrahman ibn Auf shi ma ya zo masa. Duka waɗannan kun gansu su ne asharatul mubashirin bil janna: Sa'adun, Sa'idun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-Mubaddaw. Su ne waɗannan mutane guda shida, sai Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Aliyu. Waɗannan su ne mutane da Allah musu albishir da gidan aljanna. A lokacin duk ba su musulunta ba, ka ji ikon Allah. Usman bai musulunta ba, Talha bai musulunta ba, Sa'ad bai musulunta ba, Sa'id bai musulunta ba, Abdurrahman ibn Auf bai musulunta ba. Suka zo gurin Abubakar suka ce, kar saddaqta hadha ar-rajul wa amanta bi? Yanzu Muhammadu, a yanzu Abubakar, wannan mutumin ka gaskata har ma kai imani da shi? A lokacin wa suke cewa hadha ar-rajul? Annabi Muhammadu. Yanzu wannan mutumin shi zaka bi kuma shi kai imani da shi? Kai, na lillahi, rashin sani. Abubakar ya ce, na'am, huwa sadiqun, wannan mutumin mutum ne mai gaskiya, fa aminu bihi, ku imani da shi. Me yasa nan imani da Muhammadu? Saboda yana da gaskiya. Suka ce kai, sai ce to ku zo mu je in kai ku gurin annabi Muhammadu. Suka ce zai mu za mu iya zuwa wajen sa, mu ba musulmi ba. Ka duba fa, Usman, Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Zubair bin al-Awwam, waɗannan ne fa aka kai su gurin manzon Allah sallama a lokacin ba su musulunta ba. Wallahi suna zuwa suna ganin sa kawai suka ce a ba mu kalma kawai gaba ɗayan mu. Suka karɓi kalma, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Waɗannan su ne mutanen farko a musulunci, lahum sabiqa fil islam. Wannan addinin gaba ɗaya da kake ji na annabi Muhammadu, waɗannan su ne farkon shiga musulunci gaba ɗaya. Kuma waye ya musuluntar da su? Abubakar. Kaga ashe a cikin waɗannan fiye da rabin waɗanda suke Allah ya musu albishir da gidan aljanna, kamar yadda ya zo a hadisin Tirmizi, Abubakar shi ya musuluntar da su, dak shi ya musuluntar da su, shi ya ɗauke su, shi ya musu hanya. To shine ake so idan ka zama musulmi ka zama mai da'awa, kana kwaɗaitar da ɗan uwanka ya zo yi wannan imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisar haka ta zo a cikin sira ta Ibn Hisham, yana bayani, Allah ya masa rahama. Wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni inji Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labari da abin da kusance wato kuna aikatawa. Wasu malamai suka ce waɗannan ayoyi guda biyu sun sauka ne akan Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma mahaifiyarsa, kuma su ta gabata da sauran maganganu da malamai suka yi ta faɗa. Don haka wannan aya da Allah ya karantar da mu, Allah ma ya karantar da mu, Allah yana mana bayani akan lallai waɗannan bayan Allah iyaye suna da nauyi akan mu, amma duk da haka kada mu yi musu da'a in sun umarce mu da saɓon Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babanka da mamanka in sun umarce ka da saɓon Allah to ba a musu da'a, sai a ba su haƙuri. Kamar ɗanka ya ce, Zaidu zo, ce je ka siyo min giya, sai ka ce baba a'a, Allah shirye ka. Maru zo, je ka siyo min taba da Allah, sai ka ce a baba Allah ya haramta shan taba. Ba faɗa ba zaki. Babanka ya tura ka sata, karka ne. Babanka ya sa ka zalunci wani, karka yi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mahaifiyarka ta sa kai zalunci, ka zalunci matarka saboda ba ta shiri da matarka, karka yi.
Ka ce hajiya ayi haƙuri da Allah, ayi haƙuri, ayi haƙuri hajiya. Ka san kwanan da zaka mata. Saboda akwai waɗanda zaka ga ba sa matansu ba sa shiri da uwarsu. Da haka uwar ita take hura wuta ta ziga ta sa a zalunci mai a zalunci matar. Karka ce mamana ne ta ce in miki kaza, a'a kar ka yi. Saboda an zo dukanka ai mamaka ba za ta cece ka ba. Kawai dai ku riƙe duk abu na sabon Allah ba a biyayya. Babanka ya ce ka aske gemunka, ka ce to baba, kawai ka ci gaba da riƙe gemunka. Saboda ai ya maka umarni ne da ka saba wa Allah. Babanka ya ce ka daina zuwa sallah, to baba ina zan je? Ba na so ga kana sallah da mutanen nan, to ina za ni? Ko ya hana ka zuwa gurin masu tauhidi ya kai ka sallah wajen yan bid'a. A'a, a ba shi haƙuri a ci gaba da sallah a wurin da ka gamsu da aƙidarsu, saboda kabarinka daban nasa daban. Ma'ana dattijon nan fa ya tsallaka ya shiga abin da me bai da haƙƙi a kai. Duk yanda aka ce mu bi iyaye, to kuma ai bin Allah ya fi su. Za ka saba Allah ne ka bi su? A'a, ba a yin haka. To wannan shine abin da ake nufi. Allah ya mana afuwa. Allah ramma me ya faru ne?
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Luqman ya ci gaba da bayanin haɗarin ainihin wato sabawa Allah, kuma yana yi wa ɗansa bayanin irin yadda Allah yake kula da ɗan adam da shige da ficensa, kuma duk abin da ɗan adam zai aikata ko ya yake mai kyau ko mummuna sai Allah ya zo da shi ranar tashi alƙiyama. Wannan wasaya nafi'a kenan, wasiyoyi ne masu amfani da Allah ya hakaito mana daga Luqmanul Hakim. Wannan bawan Allah Luqman mai hikima yana yi wa ɗansa. Ashe yana da kyau uba ya tsaye da 'ya'yansa ya rinka gaya musu daidai, ya koya wa 'ya'yansa addini, ya ɗora su akan aƙida, ya gaya wa 'ya'yansa hali na ƙwarai, kuma ya tsoratar da su akan halin banza tun suna yara. Kakka bari wasu su karɓe maka 'ya'yanka lokacin da suke karɓan saƙo, kai ba naka suke karɓa ba, suna karɓan na wani ne. Ba don komai ba ya faɗa mana wannan ne, Ƙur'ani ya kawo mana don mu yi koyi da shi Luqmanul Hakim da ɗansa. Ya bunayya, ya ce ya kai ɗan ɗana, innaha in taku misqala habatin min khardal. Zalunci ko shirka da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, zalunci ne mai girman gaske. To ita shirka ɗin ko wani laifi da zaka aikata, komin karancinsa, inda ya kai misqala habbatin min khardalin, ƙwayar komayya, ɗan ƙaramin abu, abin da ya fi komi karanta. Allah ya ce ya ci biha Allah, Allah sai ya zo da ita ranar tashi alƙiyama. Mana a hadara Allah yawm alƙiyama. Komin ƙarancin laifin da kai ɗan kiris. Yanzu idan rana ta shigo ko rana ta zo ƙarshe haka tana leƙo window ko ƙofa, ba ku ga kuna ganin cikin rana kuna ganin wasu ƙananan abubuwa? To kamar wannan, in ka sa hannu ka danko, za ka iya danko shi? Eh? To idan abu ya kai kamar wannan na laifi ko shirka ko wani sabon Allah, idan ɗan adam ya aikata, ya ci biha Allah, wallahi sai Allah ya zo da shi kiyama, sai ya buɗe ma ce ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka yau, yau da kanka da kanka zaka yi wa kanka hisabi.
Allah ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Lalle Allah zai zo da shi ranar tashi alƙiyama. Za a kafa sikeli da ma'auni na gwada komin girman aiki da ƙarancin aiki. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, inji Allah. Za mu kafa sikelai da mizanai da ma'aunai na adalci ranar kiyama. Allah ya ce komin ƙarancin abu, ko ƙwayar zarra ko ƙwayar komayya, wallahi sai mun zo a taina biha. Allah ya ce mun isa mu zama masu yi lissafi da hisabi, wa kafa bina hasibi. Kuma ba za a zalunci kowa ba, fala tuzlamu nafsun shay'a. Shi yasa Allah ya ce faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata misqalin, wato misalin ƙwayar zarra, zai gan shi. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara ay yarahu, duk wanda ya aikata misalin ƙwayar zarra na sharri, wallahi sai ya gan shi. Ba a ɓoyewa, ko da kuwa wannan abun a ɓoye yake, ƙwayar zarrar nan a ɓoye take, a lulluɓe a cikin dutse, baƙin dutse, lullubabben dutse mai duhu, ko a sama ko a ƙasa, wallahi sai Allah ya zo da shi. Li'annahu la yakhfa alaihi khafiya, duk wani abu mai ɓuya baya ɓuya wa Allah. Wala ya'zubu anhu misqalu dharratin fi samawati wala fil ard, ba abin da yake ɓuya ga Allah na ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa. Inna Allah latifun khabir. Luqman ya gaya wa ɗansa ya ce ka sani lalle Allah mai tausasawa ne, latiful ilmi fala takhfa alaihi al-ashya. Allah yana da ilimi, babu abin da yake ɓuya gare shi, komin ƙarancin wannan abun, komin ma'ama daqqat wa latufat, sai abun nan ya bayyana, wata ba'alat, komin ƙarancin abun, latif din kenan, khabir kuma mai ba da labari ne, wato bidabibin nabli fil lailatil bahim, tafiyar tururuwa, bakar tururuwa a bakin dare, a bakin dutse, Allah sai ya ba da labari ga ta nan tana tafiya. Allah yana nuna mana a nan cewa komin ƙarancin zunubi idan ka aikata, komin ƙarancin zunubi idan ka aikata, wallahi sai ya zo da shi ran tashi alkiyama. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya tsoron ya kawo maka abin da ka aikata. Wannan shine abin da wannan uba yake gaya wa ɗansa. Don Allah iyayena, don Allah ‘yan uwana, inda a ce iyaye suna tsaye da ‘ya'yansu suna musu irin waɗannan bayanai, ‘ya'ya sa lalace, ɗa ya zama ɗan daba, ɗa ya zama ɗan wiwi. Ubansa yana masa wa'azi, ubansa yana kai shi masallaci, ubansa yana masa aiki alheri. Sai dai wanda Allah ya rubuta man shakawa da tabewa. Amma sakacin da iyaye suke, ba sa yi wa 'ya'yansu wa'azi, ba sa karantar da su, ba sa matso da su kusa inda suke aikin alkhairi, shi yasa shedan yake ɗaukan su zama almajirai. To shi dai Luqmanu kaga abin da ya gaya wa ɗansa. Ba labari ake baka dan ka ji daɗin tarihi ba, kawai dan ka sani cewa lalle yana da kyau ka kula da ɗanka. Sai me ya ce wa ɗan nasa?
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Haka dai.
إن ذلك من عزم الأمور.
Ka ji babban sako. Ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis sala, kai sallah. Wannan shine babban sako da uba ya kamata ya rinka gaya wa ɗansa. Wallahi Alhaji, idan ka kuskura ka bari ɗanka baya sallah, baka umarce shi da sallah ba, ka tabbatar sai Allah ya ƙona ka. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ce kai haƙuri ka jure akan umartan iyalanka da yin sallah. Yace ɗana, ka tsayar da sallah bi hududiha wa furudiha wa awqatiha.
Iyakokin sallah, farillan sallah, lokutan sallah. Wa'mur bil ma'rufi, ka rinka da'awa, kaji, ka rinka umarni da kyakkyawa. Wanha anil munkari, ka rinka hani akan munkari, abin ki, abin da ba a so, Allah baya so. Bi hasabi taqatika wa jahdika, a bisa iya ikonka da kokarinka, abin da zaka iya. Wasbir ala ma asabak, kayi haƙuri akan abin da ya same ka, saboda ka sani cewa dukkan mai da'awa, dukkan mai umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, to lalle fa yana buƙatar haƙuri. Shine abin da uban yake nufi. Kaga ba ya ce da'awa ba, ba ya ce umarni da kyakkyawa hani da mummuna ba, sai ce to kuma idan kai hani da mummuna ko kai umarni da kyakkyawa, to fa za ka gamu da matsala, to kai haƙuri. Wannan rarrashi ne ga duk wani mai da'awa. Wallahi malam, duk wanda zai zo ya riƙe hanyar Allah, yana kira zuwa ga hanyar Allah, to sai dai in bai zai gaya muku ba bala'in da yake gamuwa da shi. Wani daga gida zaka gamu da bala'i, daga ƴan uwanka da iyalinka, wani abokanai, wani mutanen gari, wani kuma manya. Iya girman ka, iya girman makircin da za a kulla maka. Akwai wanda ko kula shi ba za a yi ba, saboda shi wannan me ya ci ba wani abu, wa ma ya san da shi. Amma wanda ake gani yana da tasiri a cikin al'umma, to ya fi gamuwa da bala'i a gurin mutane. Ya za a kawar da shi? Ya za a hana shi magana? Kuɗi za a ba shi ya daina yi? Kai, zai karɓi kuɗin ya cinye, ba zai daina ba. Kuɗi za a ba shi? Kai, ba zai ma karɓi kuɗin ba. Ana ba jin tsoron a kai masa kuɗin. Mulki za a ba shi na siyasa, za a yi maganinsa? Kai, ba zai ma yadda ba. To ya za a yi tsoratar da shi? Za a yi? Kai, wane wane ba sai dai in kashe shi za ku. Wani an tsoratar da shi ya tsorata, wani kuma baya tsorata. Wani an bashi abin duniya zai karɓa, zai shiru kamar babu shi, ya karɓi saƙon, shikenan ya daina. Wani kuma za ku bashi zai karɓa, zai ci, kuma gobe za ku ji ya bullata wani wurin. Shi kuma haka yake. Shi yana ganin tunda an bashi fi sabilillahi, Allah ne ya kawo masa, amma gaskiya fa zai faɗe ta. Wani kuma zai ma karɓa ba. Wani bala'i za a tura masa, wani cewa za a yi za a ci mutuncinsa. Jama'a, ko kun san cewa yau masu da'awa hanyoyin da ake bi na a tuzartar da su ba za su irgu ba? Kun ga mata? To yau daga cikin hanyoyin da ake bi a cutar da masu da'awa, ko a kunyata su, ko a tozarta su, ko a zubar da darajarsu da kimarsu a cikin al'ummar da suke ganin darajarsu da kimarsu, shine mata. Sai a dasa maka mata, a dasa maka 'yan mata. Wata ce ta kiranka tana rikodin baka sani ba. Wallahi cikin dare za ta kira ka, ta karya murya, ta ta faɗin maganganu, ka saki jiki kana shirme, ashe rikodin take. Har bidiyo call suke kiran mutane, iyayen da ta rena ka, iyayen da za ta yi ba. Bidiyo call tana rikodin. Daman WhatsApp kam iya tonan asiri ko chatting, ka faɗa ta faɗa, ka yi dariya ta faɗa, ta turo tsiraici ka gani, ka ce masha Allah, tana duk screenshot. Sai wata rana pap sai abin kashi an gama da kai. Na rantse da Allah, yan uwa masu da'awa, almajirai da malamai, ku daina amintuwa da mata a waya, kuma ku daina yadda dan sun ce muku su ma tsoron Allah Allah suke so. Kawai ku musu mu'amala ta daidai, kawai ta daidai. Akwai waɗanda ake dasa su saboda su ci mutuncin malamai. Akwai malamin da aka turo masa mace gidansa, suka saita a ina yake kwana, a wuri kaza. Aka samu kyakkyawar yarinya lafiyayya, kuma ta yi sabon ciki, fasika fajira, ta zo masa gida da sunan bakunta. Da daddare aka kwankwasa ƙofa, tunda shi malam ne mai tausayi ne, ga yarinya tana kuka, yar budurwa, ta rasa yadda za yi, wallahi mota ta hau, iyayenta suka turo ta su zo su yi mata, zo su yi masa, ta masu fatawa kaza kaza. Kuma yanzu ita tasha ne, an sauke ta, an kwatanto mata, ta zo nan, ga dare yayi, ba ta da inda za ta kwana. In tausayi ya ɗauke ka ce a'a, sannu da zuwa, sannu da zuwa, ka shigar da ita gida, an shirya. Wataƙila wasu na ɗaukan hotonta, wataƙila wasu na biyo ta. Cikin dare za a ce an fita neman ta, sai a zo a tarar da ita a gidanka.
Wani bayani za ka yi? Kai kayi da sunan taimako. Taimakon yau ya zama wani yanayi. Ko taimakon mutum za ka yi, ka tsaya ka auna. Allah, ko taimako za ka yi, ka tsaya ka auna, kuma ka kula da matsayinka da darajarka. Wani in shi ne ya yi gama garin mutane ya yi ba komai ba wanda zai waiwace shi, amma in kai ne ba za a je a ce ai an kama wancan a gidan malam wani, ana ta shari'a, sai a ce ai abu ma ya lalace, an ganta ma da ma dan sabon ciki ma sati 2 sati 3. Me za ka ce? Kula. Sukan kira mutum su ce fatawa suke, wallahi suna larura kaza kaza, su wallahi da ma za ka aure ni ma ni da shi kenan. Ba mamaki matar wani ne. Suna rikodin ɗin voice ɗinka. Har malaman islamiyya da kuke bugawa 'yan matan makarantar ku da kuke musu ƙarin ƙur'ani bayan sun koma gida, ba mamaki ka buga uban ta ya ɗauki wayar. Me kai ka kana malamin islamiyya kana bugawa ɗalibar ka waya a gida ta koma, ina ruwanka da ita? Ƙari za ka mata? Wallahi ana nan kuskuren. Ku yi haƙuri, wanda mu faɗi gaskiya a huta, saboda shi Ustaz ya wulaƙanta abun ba daɗi. Da irin abubuwa da ake yi na wuce gona da iri, fitinar mata. Makarantar islamiyya ne kaga malaman suna yanka kwalliya da fesa turare. Yaya malami yana shiga ajin 'yan mata zai zo ya caɓa kwalliya da wanka, ya karya hula, ya saka gilas, ya saka shadda mai staci, ya fesa turare, ya shiga gaban 'yan mata yana koyar da su? Wallahi ba daidai ba ne. Ai turare ta da sha'awa yake. Wannan waye ma yake wannan tunanin? Wa yake wannan tunanin? Da sunan ustazanci ana karantar da yara, kuma mutum yana zuwa yana bayyana adansa. Kawai kai shigar ka normal shiga, ba wulakanci ba tozartuwa. Amma ka zo yanzu wata mace in ta ji ƙanshin turare gaba ɗaya hankalin tashi yake. Kar ka zo maimakon kana samun lada fa ka tattara wa kanka bala'i baka sani ba. To abin da zai bakanta maka rai sai an zo taron saukar Qur'ani. Za su zo kaman atiyawu. Yara 'yan mata sun yi sauka, an zo da hijabi da niƙabi da komai, ana gama saukan nan cire wannan niƙabin fa suke. Kayan saukar, jallabiyar saukar an cire ta, a yi ta ɗaukan hoto, malami ya karkata hula da yarinya a ɗauke shi ɗalibansa. Wallahi haram kuke yi, kuma Allah bai zai bar ku ba. Ma ku da bambanci da 'yan duniya, kuma ba uban da zai ga wannan ya yadda da wannan. Yanzu wata islamiyya fa ake gaya mana fa an gayyaci wani malami shahararre ya je gama wa'azi, sauka Qur'ani fa, wai bayan an gama wai ashe an tafi fati. Kai fati ina? Wai ashe an je an kama wani event center za a je a ci abinci a can da 'yan mata balagaggu da malaman islamiyya. Wallahi ƙarya kuke, wallahi wallahi kun saba wa Allah. Kuma duk shugaban makarantar da ya bar wannan shakiyancin ana yi, wallahi sai Allah ya kama ka. Kuma wannan kuna ɓata sunan addini. Wannan biki-bikin fa da ake ta ya kamata a taka mai birki, kar yayi yawa. ‘Yan mata, ‘yan mata, a bar su a cikin hijabinsu da niqabinsu. An gama an yi sauka lami lafiya, alhamdulillah, to Allah kiyaye, shikenan. Bai da kyau. Don Allah ‘yan uwa wasa zai yi ƙoƙari a kiyaye kuma a gyara, kuma ku kuma iyaye ku sa ido. Kula, ya ce ka tsaye da sallah, kuma kai umarni da kyakkyawa, kai hani akan mummuna, kai haƙuri da abin da zai same ka. Lalle wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Na zalika min azmil umur. In an ce azmil umur shine ana nufin abubuwa waɗanda suke manya-manya masu wato muhimmanci. To abu na ƙarshe me ya ce da shi? Na'am.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Haka dai.
إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Sai me?
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ai bai gama ba ai.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Haka.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Me yake cewa?
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
To, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Saboda ƙurewar lokaci ban fara da wuri ba, ba sai mun amsa tambayoyi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin ya rabb. Insha Allah.